نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine karatunmu na biyar a karatun wannan littafi mai suna Al'almaniya wa Mawqiful Islami Minha, wallafar Dr. Hamud Ar-Ruhaili hafizahullahu ta'ala. A yau muna daren 20 ga watan Rajab, hijira na shekara 1446, daidai da 19 ga watan 1 a lisahin miladiya suka ce 2025. Idan ba manta ba, a karatun da muka ɗauko a jiya, insha Allah ta'ala, Mala ya fara tattauna muna game da sabubba wanda ya sa almaniya, wato laicite, secularism, ta samu karbuwa a ƙasashen Turawa na yamma. Ya soma bayani game da irin lalacin da coci ta samu kanta a ciki da malaman coci ta ɓangaren lalata aƙida da ibada da hukunce-hukunce da ƙirƙiro waɗansu ababe a cikin addini wanda asulinsu an ɗauko su ne daga maguzanci. Mun kwana akan aqidatul khati'atil mawrutha, aqidar cewa akwai zunubi wanda 'yan adam suka gada daga kakansu Annabi Adam. Yau za mu tashi kan sukukul ghufrani wal hirman, wanda shi zai zamantowa lamba ta biyar, duk da a bugun ba a sa mai lamba ba. Mala ce sukukul ghufran wal hirman, lasisi da ake bayarwa na gafara, wal hirmani, ko kuma haramta ma mutum alkhairi. An wayi gari su malaman cocin sukan iya baka lasisi na cewa sun gafarta ma zunubanka da wanda suka huce da wanda ma za su zo gaba, ko kuma su ce sun haramta ma aljanna ko sun haramta ma duk wani alkhairin da ka cancanta ka samu. Malaci fa amma ghufranu dhunubi, amma gafarar zunubai, faqad asbaha bid'atan ajibatan, ta zama wata bid'a mai ban mamaki da malaman coci suka kawo a wannan zamani. Wazalika, wannan kuma saboda wazalika annahu idza arada albaba, wannan kuma yana faruwa ne a duk lokacin da Papa Roma ya ga dama an yabniya kanisatan, in ya ga damar yana son ya gina wata coci, aw yajma'a malan li shay'in ma, ko yana son ya tara dukiya saboda wani abu na daban, ko dai gina coci ko kuma saboda wani abu da yake so ya tara dukiya. To in yana son yayi wannan, taba'a sukukal ghufrani, zai buga lasisi na gafara, wa wazza'aha ala atba'ihi, sai ya rarraba wannan lasisin na gafara ga mabiya, liyabi'uha lin-nasi, don su rinka sayar da su ga mutane. An fahimci wannan? Kun ga wannan shakiyancin har a ɗariƙa sai da ya shiga. Sukan gai cewa wai yana daga cikin karama ta Ahmadu Rufa'i, ‘yan ɗariƙar Rifa'iyya. Suka ce ya taɓa ba wani lasisin gidan aljanna saboda ya karɓi wata gona a hannun shi wadda ya bayar. Ya ce mishi, "Nawa za ka sayar mun da gona?" Ya ce a shi gonar shi baya sayar da ita da kuɗi na duniya, ta yi ƙarfin kuɗi. Ya ce sai dai aljanna. Ya ce a kamai takarda, ya rubuta mai lasisin aljanna. Ya ce, "Na ɗaya wannan ka sa a shakarka, in ka mutu a sa shi a likkafaninka." To kaga wannan asali sun ɗauko shi ne daga wannan shedanci na su gidajen coci. Dan daman kun san akwai huskoki da yawa wanda ɗariƙa akwai kamanceceniya da ita da Kiristanci ta hanyoyi da yawa da huskoki daban-daban. Kallazina yabi'una ashuma sharikat, sukan zo su rinka sayar da wannan lasisi na gafara kamar dai yadda kamar mutanen da ke sayar da hannun jari a cikin kamfanunuwa. Ashum Shi da hannun jari, action kenan. Wa bisakki, a cikin wannan lasisi na gafara ɗin akwai faragun, wani wuri da ake ragawa, wani wuri wanda ba komai rubuta a ciki. Turika, an bar shi ne, liyuktaba bihi ismul ladhi sayughfaru lahu, dan a rubuta sunan wanda aka gafarta ma. Da haka kamar dai resi ne, an cika komai amma an bar guri wanda idan ka saye sai a rubuta sunanka, shikenan an gafarta maka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Malai ce wal ajibu, abun ban mamakin ma shine anna hadha sakka, cewa shi wannan lasisi na gafara din, yaghfiru li mushtarihi, yana gafarta ma wanda ya saye shi, ma taqaddama min adh-dhunubi wa ma ta'akhkhara, da abin da ya huce na zunubi da ma wanda zai zo gaba. Sai malai ce fa huwa bi ibaratin ukhra, shi da wannan lasisin in kana so ka yi bayanin shi da wani yare na daban, izan ke iznun, zaka ce kawai izini ne birtikabi kullil jara'im, na halatta wa mutum kai duk wani ta'addancin da kake so. Tunda wanda aka ce an baka lasisi, coci ta lamunce ma duk abin da ka yi, da wanda ya wuce da ma wanda zai zo gaba, duka an yahe ma. To kaga in kai niyyar ta'addanci, duk abin da ka ga dama za ka yi, an baka izini kenan. Ba'da an duminat aljanna li hadha al-mahzuz, bayan an riga an ɗauki lamunin aljanna, li hadha al-mahzuz, ga shi wannan mutumin mai babban rabo wanda ya samu lasisin gafara. Abu na shidda daga cikin bidiyoyin da suka kirkiro, al-i'tiraf, salo na tabbatar makai da laihi. Al-i'tiraf shi da mutum ya tabbatar makai shi da cewa yayi laihi kaza da kaza da kaza da kaza, shi da kai shi yarda. Malai ce walam taqif qadiyatu ghufran dhunub, shi wannan lamari na gafarar zunubi wanda coci take yi bai tsaya ba inda hadhihi sukuk, a iyakacin waɗannan lasisi da gafara da ake sayarwa. Bal sar'ana ma dakhalaha unsurun jadidun, bal a wannan magana, sar'ana ma, nan take a gaggauce, dakhalaha unsurun jadidun, wata sabuwar musiba ta shigan mai. Unsur a nan shine al-musibatu wad-dahiya, wata sabuwar musiba da bala'i ta shiga a cikin shi. Fadihun, wanda mai kunyatarwa ne, abun kunya ne. Fadihun zalika ma yusamma al-i'tiraf, wannan abun kunyar sabo da ya shiga cikin tsarin shine abun da ake kira da al-i'tiraf, tabbatar makai da zunubi. Da haka sai ya zamanto fa kana alal muznibi, sai ya zamanto yana akan mai zunubi da laihi, an ya'tarifa bi dhanbihi, ya zo shi da kanshi ya tabbatar da zunubin shi, fi khalwatin ma'a qissisihi, ya keɓanta daga shi sai shehin shi, wato sai malamin shi na coci, ya tabbatar mai cewa in zina ce, ya ce shi yayi zina, ko yayi caca, ko yayi sata, ko yayi ta'addanci, ko yayi kisa. Sai ya gayi zunuban, ya yadda da su a gaban malamin. Liyastati'a hadha alqissisu, dan wai shi wannan malamin nashi na coci ya samu ikon an yaghfira lahu zambahu, ya gafarta mai zunubin shi. To kaga wannan a tsarin musulunci ba haka ba ne. Malaminka baya da alaka da zunubinka. In ka yi sabo ba sai ka zo ka gaya ma kowa ba, za ka je tsakaninka da Allah ka tuba ka gyara. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ma hana ka yi zunubi Allah ya ruha ma asiri ka zo ka fallasa kanka. A hadisin da asalin shi na cikin Sahihul Bukhari, kuma al-Imam al-Baihaqi ya rawaito cikin Al-Kubra, cewa Allah ya haramta waɗannan nau'uka na ƙazamta na zunubai: zina, caca, sata, shan giya da sauransu. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce idan mutum kai wannan ya zamanto Allah ya ruha ma asiri ba a ganka ba, to falyastatir, mutum ka suturce kanka da suturar da Allah ya maka, wal yatub ila Allah, ka tuba ka koma zuwa ga Allah. Da haka ta waɗannan maganganu da kake shi wani lokaci cikin al'ummar musulmai, a ce in ka yi wani zunubi sai ka je ka gai, kamar in mace ce a ce in ta yi zina dole sai ta je ta gaya wa mijinta, ko in wani ya yi zina da matar wani ya ɗauke shi kai shi daji ya bashi yuka ya gaya mai. Duk wannan ba karantar musulunci ba ce. In ka yi zunubi Allah ya ruha ma asiri ba sani ba, to ka gaskata tuba tsakaninka da Allah, ka koma ga Allah. Wannan shi ne abin da ya zo a sunna. Wa fi khalawati al-i'tiraf, a cikin wannan keɓanta da ake yi ta mutum ya tabbatar ma kanshi cewa yana da zunubai a gaban malamin coci, hadathat ashiya'u, waɗansu ababe sun abku a cikin wannan abun, yaksha'iru lahal wujdan, Wanda tsikar jiki na tashi idan ana ambaton shi. Zaka ji gashin jikinka na tashi, kwatar kana matsewa ta kakkame a duk lokacin da aka zo ana ambaton irin wannan maganganu. Saboda misali, malami ne na coci, an ce ba zai yi aure ba, kuma mace ta zo gaban shi misali, ta nuna cewa ita ba ta da aikin komai sai zina, kuma ta zo ne ta gaya mai ta tuba. To kaga shi ma in bandi ne ya samu dama kenan, tunda ya san dai wannan irin wanda ake nema ce, daman mazinaciya ce. Da haka aka yi ta samun ababe na faruwa na fasikanci da zina da karɓan kuɗi da ta'addanci, wanda malam ya ga cewa ya tsabtace littafin shi ma daga ambaton waɗannan ababe. Sai ce wa amma haqqu tahilla, amma haƙƙin kayar makai da dokoki, ha, sai ce fa huwa haqqun khasun, wannan haƙƙi ne keɓantacce, yubihu lil kanisati, yana halatta ma coci, an takhruja an ta'alimid din, ita da kanta ta warware kanta daga karantarwar addini. Sun saka dokoki, sun saka wata ka'ida, to sai a ce bayan wannan ka'idodin da dokokin wanda coci ta farillanta, ko kuma waɗannan ka'idodi na addini da coci ta farillanta, to amma ita coci tana da haƙƙin ta warware kanta daga wannan doka ɗin. Ita ba dole ba ne a kanta ta yi aiki da ita. Wata takhalla an iltizami biha, tana da yancin ta raba kanta daga lazimtar waɗannan dokokin. Mata iqtabatil maslahatu dhalika, duk lokacin da maslaha, wani amfani, kuma amfanin ma maslahatu hiya, amfaninta nata na kanta da kanta, ba wai na mabiya ko na talakawa ba. To in suka ga cewa akwai amfani gare su na su taka dokar su, to kawai sai su taka. Wannan shi ake ce ma haqqu at-tahilla, haƙƙi na warware kai daga dokoki ko kuma haƙoƙin da suka ainihin lazimta. To sai abana bakwai wanda malam zai kawo a nan, ko wata sabuwar matashiya da zai yi, wanda shine hayatu ar-rahbana, hayatu ar-rahbana, rayuwar gudun duniya, rayuwar zuhudu. Mu a musulunci zuhudu ake kira, taka tsantsan da duniya. To amma su nasu zuhudun za ku ji yadda ake yin shi, ko kuma ka ce rayuwar keɓantar da kai saboda ibada, shine ruhban ar-rahbana. Mutum ya keɓanta, ya yi watsi da duniya da abin da ke cikinta, ya keɓance bakin gari, ya samu wata 'yar bukka ya shige, ya zamanto ba abin da yake sai ibada. Ce qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki yana cewa, yana mai magana akan wato nasara, Allah ya ce wa rahbaniyatan ibtada'uha, da kuma gudun duniya wanda suka kirkiro a bisa kan tsari da salonsu wanda suka ga dama. Ma katabnaha alaihim, Allah ya ce ba mu muka farillanta ta ba a kansu. Wato wannan na mutum ya keɓance ya ce ibada kawai zai yi, bai aure, ya rabu da duniya, bai cin abu mai kyau, bai sa tuha mai kyau, Allah ya ce ma katabnaha alaihim, a addinin da muka saukar musu ba mu farillanta shi ba a kansu. Amma sun kirkiro abun su ne. Me yasa suka kirkiro su? Illa ibtigha'a ridwanillahi, saboda neman yardar Allah yasa suka kirkiro wannan bid'a ne. Kuma da suka kirkiro ta, fama ra'auha haqqa ri'ayatiha, dokokin da suka sa mata ba su kiyaye su ba yadda ya cancanta a kiyaye su. Su suka kirkiro abun su, suka ce dan yardar Allah, Allah bai dora musu ba. Kuma suka ce ga dokokin wannan zuhudu din. To sannan kuma aka wayi gari sun saba ma dokokin da su suka tsara abun su kuma. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, Malam Ibn Kathir Abul Fida Isma'il ibn Kathir yana cewa inda qaulihi ta'ala, lokacin da ya zo fassarar wannan magana ta Allah da yake cewa fama ra'auha haqqa ri'ayatiha, ba su kiyaye ka'idar wannan ibadar da suka kirkiro ta bid'ar zuhudu yadda ya cancanta a kiyaye ta ba. Malam Ibn Kathir ya ce ai ma aqamu bimaltazamuhu haqqal qiyam, ba su tsayu ba da abin da suka lazimta ma kansu haƙiƙanin tsayuwa. Sai ce wa hadha dhammun lahum min wajhaini. To kaga a wannan ayar Allah yana zargin su ne ta huska biyu. Zargi ne ake musu, ba yabo ba, kuma zargin ta huska biyu ne. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin zargin shine al-ibtida'u fi dinillahi ma lam ya'murillahu bihi, kirkiro na ba cikin addinin Allah wanda ba Allah ya umarni da shi ba. Da haka zargin su Allah yake yi.
Kun ga wannan aya, yan bid'a a zamanin mu suna kawo hujja da ita. Mun sha jin suna kara maulidi da ita, cewa ga waɗannan wa rahbaniyatan ibtada'uha, kuma Allah ya ce ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah. Su ba su fahimci yaran Qur'ani cewa wannan salo salo ne na zargi. Shi yasa ce fa ma ra'auha haqqa ri'ayatiha. Shine Ibn Kathir ya ce zargi na farko, Allah ya zarge su ne kan sun kirkiro a cikin addini wanda bai musu umarni da shi ba. Wasani, zargin na biyu shine fi adami qiyamihim bimaltazamuhu, sun kasa tsayuwa da abin da suka lazimta ma kansu, mimma za'amu annahu qurbatun, na abin da su ne suka yi da'awar cewa yana kusantar da mutum, qurbatun, abun ibada ne, yuqarribuhum ila Allah azza wa jalla, wanda yana kusantar da su zuwa ga Allah. Su suka kirkiro abun su kuma ba su cika dokar shi ba. Sai malam ya ce nan, daga nan magana Ibn Kathir ta kare, yanzu malam ne yake magana. Malam ya ce wa tumarasu hayatu arrahbanati dakhil al-adyirati, ana cuɗanya, ana aiki na rayuwar gudun duniya ta tsarin Kiristanci, dakhilal adyirati, a gidajen ibada. Kiristoci suna da abin da ake ce ma adiyira, suna da abin da ake ce ma kanisa, suna da abin da ake ce ma sauma'a. Ita sauma'a shi ne kamar ɗan ɗaki ko ‘yar bukka da mutum za ka yi bakin gari, kai kaɗai ka kaɗai da can kai ta ibada. Amma idan suka ce adiyira, su ubadu ɗin, wato ruhban ɗin, masu ibada ɗin, su ne ke taruwa su haɗu, sai su haɗu a wani gida, su yi tsarin rayuwa yadda za su rayu a cakuɗe, ba mutum ɗaiɗai ba. Wannan shi ake ce ma adiyira. Gida ne wanda ake ginawa na musamman wanda za su zauna, duk wanda ya shirya ya rayu irin wannan rayuwa, a zo a taru, aka taru a rinka ibada da sauransu, a sa shugaba ga gidan. Wannan sai a ce mai adiyira. Kanisa kuma kamar a musulunci ka ce masallaci ne, shi ne gidan ibada wanda akwai malami da ke jagoranci da limanci da karantarwa. Wannan shi suke ce ma coci. Wannan shi ne bambancin su. To ita rayuwa ta rahbana ba a cikin coci ake yin ta ba, ana yin ta ne cikin adiyira, waɗannan gidaje na ibadu. Wannan kuma yana faruwa ne bilin qita'i anil hayati amma, ta yadda mutum zai yanke kanshi daga rayuwa ta al'umma gaba ɗaya. Wa bilimtina'i anil zawaj, kun mutum ya hana kanshi aure. Wa tadummu rahibina war rahibat, a cikin wannan gidan, gida ne wanda zai kumshi masu ibada daga cikin maza, war rahibat, da masu ibada daga cikin mata. Sai ya ce wa ka ayyi hayatin tunafil fitrata wa tulghiha, kamar dai da ka sani, kamar kowace irin rayuwa da ka sani a duniya wadda ta ci karo da ɗabi'a wadda Allah ya tsara ɗan adam a kanta, da kuma duk tsarin rayuwa wanda yake zuwa ya yi watsi da yanayin ɗabi'ar ɗan adam, duk rayuwar da ta saba ma wannan za ka samu sai bala'i ya shigo ciki. To kamar haka ne wannan ma matsalar ta shigo a nan. Shi yasa ya ce kamar dai yadda kowace rayuwa wadda ta saba ma ɗabi'ar da Allah ya halicci ɗan adam a kanta, wa tulghiha, kuma tana watsi da ɗabi'ar da Allah ya halicci ɗan adam a kanta, shahidatil adyiratu, irin haka ne waɗannan gidaje na ibada na nasara sun shaidi a hatta alwanil fusuqi, mafi ƙasƙancin kalolin fasikanci sun faru a ciki. Sai mala ya ce bima numsiku anhu, irin kaloli na ƙasƙanci da fasikanci wanda mu muna riƙe alƙalummanmu da bakinmu daga ambatonsu. Kuna tare da ni? Wannan har a wannan zamani, har a wannan ƙarnin an sha jin irin wannan. Za ga a cututtuka ko kuma masu tsarin cewa su ba su aure daga cikin masu ibadar abun nan, za ka samu mazan su wani lokaci sun koma biyar mata, mata sun koma biyar maza. Wani lokaci a samu matan da ke taruwa can an musu cikakka da sauransu. Irin wannan yana da yawa. Su da kansu ba sa inkarin wannan, su da kansu ba su inkarin shi. Malai ce ila ghairi zalika, zuwa dai abin da ba wannan ba, min al-aqaid al-mubtada'at an-nasraniyya, na daga cikin aqidodi da aka kirkiro na Kiristanci, allati faradatha al-kanisatu ala atba'iha, wadda coci ta farillantar da ita akan mabiya.
Sai malai ce kullu hadhihi al-aqaid, dukkan waɗannan aqidun, wadihun butlanuha, lalacin su a bayyane yake, bihamdillah, da godiyar Allah, fil aqidatul islamiyya, aqidar musulunci. Duk waɗannan ibadodi da aka kididdiga tun daga darasin jiya zuwa yau, lalacin su da rashin ingancin su a aqidar musulunci abu ne wanda yake bayyananne. Sai malai ce wa inna dinan min hadha al-qabil, lalle duk wani addini wanda yake da irin wannan yanayin da muka karanta, huwa maqtu'u silati bima anzala Allah ta'ala min al-haq, ba shakku cewa alaƙar shi yankakka ce na daga a ce yana da alaƙa da gaskiya wadda Allah ya saukar, ba da alaƙa da ita. Wa ghairu salihin, kuma wannan irin addinin bai dace ba, li an yakuna lahu sultanun ala al-uqul al-bashariyyati, a ce irin wannan addini yana da wata power, yana da wani ƙarfi da mulki akan hankulan 'yan adam, fi usuri tanwir fikri, a cikin zamanin da kwakwalen mutane sun haskaka da ilimi. Irin wannan tsarin, duk wanda kwakwalwar shi ta haskaka da ilimi ba zai iya karɓar shi ba, saboda irin abin da ke ciki na wanda suka saba ma ɗabi'ar ɗan adam da wanda suke ciki na zalunci da jahilci. Wa taqaddumil hadari, kuma suna cin karo da a samu karɓuwarsu a wajen masu hankali a zamanin da aka samu ci gaba na wayewa, at-taqaddum al-hadari kenan, wa intisharil ulum, da kuma zamunan da ilmummuka sun yaɗu, wal ma'arif, da sani mai yawa ya samu a cikin al'umma. To wannan mala ya gama bayani game da ta'addanci na addini kenan da aka samu daga coci da malaman coci a wannan lokaci na alqurunul wusta, wato daga karni na biyar. Muka ce in suka ce alqurunul wusta, suna nuni daga karni na biyar bayan zuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam har zuwa karni na 15, dukkan su ana kiransu alqurunul wusta. To sai mala ya ce ba abu na biyu, at-tughyanul mali, ta'addanci da ɓangaren dukiya, huce gona da iri ta ɓangaren dukiya, zalunci da aka yi ta ɓangaren dukiya. Innal muta'ammila fil anajil, mala ce duk wanda ya ɗauko Injila ya zo yana karanta shi tare da lura da mayar da hankali, alar raghmi min tahrifiha, tare da cewa an karkatar da ita, an canza ta, duk da haka yajidu annaha, duk da haka mutum zaka samu cewa ita Injila lam tanha an shay'in, ba abin da ta yi hani game da shi, ka nahyiha, kamar irin hanin da ta yi an iqtina'i sarwa, kamar mutum ya damu da tara dukiya, wal mali, da kuɗi. Za ga Injila tana tsoratarwa game da ka fitinu da duniya da yawan tara arziki da yawan tara dukiya ya sha ma kai. Sai ce ja'a fi Injili Matta, ya zo a cikin Injila ta Matta, ana cewa la taqtanu zahaban, ku zamanto masu gudun duniya har ta kai inda la taqtanu zahaban, kar ku rinka tara zinariya, ya zamanto kuna tara zinariya, kuna riƙe ta, kuna aje ta. Wala fiddatan, kar ku rinka tara azurwa. Wala nuhasan, kar ku rinka tara karhe mai kima. Nuhas asali karhe ne wanda za ka gan shi sha, kamar dai irin yadda fil de fer take, haka za ka gan shi wani shashasha haka. Fi manatiqukum, a cikin yankunanku da garuruwanku. Wala muzawwadan littariqi, kar ku rinka ɗaukar kayan ɗaukar guzuri. Muzawwad shine ko dai guzurin da kanshi ko kayan da ake saka guzurin a ciki, kamar ya zamanto kana da wani babban burga ne wanda in zaka balaguro kana zuba kayan guzuri a ciki. Wala thawbaini, kada mutum ka riƙe ko riga biyu, wato ka riƙe guda ɗaya ta ishe ka kenan. Wala ahziya, kar ka tara takalumma masu yawa. Wala asan, ko kuma sanduna masu yawa. Waja'a fi Injila Marqus, fi Injili Marqus, Injila ta Markus kenan, Mark, sukan ce mururu jamalin, Injilar tana cewa hucewar raƙumi min sakbi ibratin, a cikin huduwa allura, ai sau wannan ya fi sauƙi min an yadkhula ganiyun ila malakutin lahi, saboda ce mai kuɗi ya shiga aljanna. To kaga yanzu wannan ayar a Injila ta Marx, ko duk wani Kirista mai kuɗi ka je ka karanta mai ita. Malakutun lahi shine cikin mulkin Allah, wato cikin gidan aljanna kenan.
Waja'a fi injili Luqa, ya zo a cikin Injila ta Luke, aka ce la tahtammu li hayatikum bima ta'kuluna, kar ku damu a cikin rayuwar nan taku da abin da za ku ci. Wato kare zamanto abin da kuka mai da hankali akai kawai shine mi za ku ci. La tahtammu li hayatikum bima ta'kuluna wala lil jasadi, kar ku damu ta ɓangaren jikinku bima talbasuna, da abin da za ku rinka sa, ya zamanto sa kaya masu kyau shi ya sha muku kai. Alhayatu, ita rayuwa, afdalu min at-ta'am, ta yi abinci. Wal jasadu, shi jiki, afdalu min al-libas, ya hituha. Sai ya ce ta'ammalul ghirban, ku yi la'akari, ku lura da hankaku, inna la tazra'u, hankaka ba ta shuka, wala tahsudu, kuma ba ta girbe abinci, walaysa laha mikhda'un, kuma ba ta da ma'ajiyar abinci, wala makhzanun, kuma ba ta da mangaza na ajiye abinci. Wallahu me a gurin ku yuqayyituha ko yuqituha, Allah madaukakin sarki amma shi ke ciyar da ita. Kam antum bil ahra afdal min at-tuyur, ai ku ne ya dacewa a ce kun yi tsuntsaye. Ma'ana wannan nassin abin da yake karantarwa shine dogaro ga Allah da ƙin mai da hankali ga duniya. Ka dubi misali hankaka wadda ba ta da ma'ajiyar abinci, ba ta noma, ba ta kuma, amma duk da haka Allah yana ciyar da ita. To kaga duk waɗannan nassoshi na Injila suna nuna cewa kada mutum ya damu ya shagaltu da tara duniya ko. To ga abin da a cikin Injilar, duk da cewa an canza ta, akwai waɗannan bayanai. To bari ka kiyasta wannan kuma da rayuwar su malaman cocin. Sai malai ce illa annal quruna taliya, sai dai karnukan da suka biyo bayan Injila, qad shahidat mufaraqatan ajiba, waɗannan karnuka ɗin sun ga bambanci da rabuwa da Injila, rabuwa wadda take ajiba, mai ban mamaki, baina mafhumil kanisati anid duniya wa baina waqi'iha al'amali, tsakanin fahimtar coci game da duniya, wadda ita cocin fahimtar ta gina ta ne asali akan me? Akan Injila. Wa baina waqi'iha al'amali, da kuma abin da rayuwarta ta ainihi take a ciki. Abinda zaka isko practicaman ya sha bamban da abin da shi ne karantarwar ta coci din. Sai malai ce hatta sara jam'ul mali, har aka wayi gari tara dukiya, wal istikthar, da kuma yawaitawa, minas sarawati, da kuma yawaita dukiya, aka wayi gari ya zamanto ghayatan ladahim, shine makorar abin da malaman coci ke so. Sara jam'ul mali wal istiktharu min sarawat, tara dukiya da tara kuɗi ya zamanto ghayatan ladahim, shine makura a gurinsu wadda ake nema a kai gare ta. Fatahalaka rijalul kanisati, fatahalaka rijalud dini ala jam'il mal, da aka samu rijalud din, suke cewa rijalud dini, mazajen addini. Wannan kalmar ba kalma bace a gurin musulmai. Mu a gurin mu abin da aka sani al'ulama, malamai, an fahimta, ko kuma a ce misali almashayikh, a duk wanda an san shi a musulunci, amma rijalud dini ba kalmar mu bace. Ina tune watakila so ɗaya nake tuna na taɓa aiki da kalmar nan a karatun sira da muka yi azumin Ramadan da ya huce. Mun yi aiki da na aiki da kalmar rijalud dini, ina tuna wannan asali, amma kalmar ce wadda ba ta musulmai bace, bai kamata mutum ya rinka aiki da ita ba. An gane wannan? Kamar yadda muka yi bayani a baya, musulmi ya kamata ka lazimta ma kanka, me ake cewa, aiki da kalmomin addini. Har a Faransanci zaka shi, ban san leader mi suke ce musu, religieux. Ku ce les ulema kawai ku huta, malamai. Kalmar marabu ni bai yadda da ita ba. Ba za ka ce min marabu ya amsa ba. A ba za a amsa ba malam, ka je ka nemi marabu ɗinka. Duk da kalmar ulama'u ɗin larabci ne, amma idan abu ba ku san sunan da za ku yi mai a yaran ku ba, to ko da cikin kalmar musulunci ne ku ɗauko, sai ku yi baza kuskure ba irin yadda Bahaushe yake aro, ya ɗauko kalma daga larabci ya ɗan saisaye ta ya gyara, ko kuma sauran yaruka yadda suke a larabci. To kaga har da kiristoci.
Fatahalaka rijalud dini, wai mazajen addini sai suka halaka, ala jam'il mal, suka yi ta afkawa suna halakar da kansu domin tara dukiya, wal israfi, da wuce gona da iri, wal bazhi, da kuma idan aka ce al bazh shine asli at-tafriq, huce gona da iri wajen ciyar da dukiya don nuna isa, wato ai taba caka da dukiya, walil ghimasi, da kuma nitsewa, fi shahawati, a cikin ababen sha'awa, wal malazzat, da ababen jin daɗi. Aka waye gari malaman coci wannan ne ya sha musu kai. Sai malai ce wa yumkinu ijazu mazahiri at-tughyan al-kanasi fi hadha al-majal. Tayyu, malai ce tayyu mu iya takaitar da alamomi mafi bayyana na ƙetare iyaka da zaluncin coci fi hadha al-majal, a cikin wannan maganar da muke magana a kanta na ainihin ƙetare iyaka ta ɓangaren dukiya na malaman coci. Za mu iya taƙaice maganar game da wannan mas'ala fi ma yali, cikin abun da zai zo na bayani. Al'awwal, na farko, al'amlakul iqta'iyya. Al'amlak al-iqta'iyya, ƙasashen mallaka wanda coci ke mallaka, shi da al'amlak al-iqta'iyya. Asali al'amlakul al-iqta'iyya sukan ce mai ne an-nizamul iqta'i. Shi an-nizamul iqta'i, salon shi yadda yake shi ne za a samu ƙasa, gonaki kenan. In muka ce ƙasa na muna nufin gonaki, gonaki da masu gonakin, sannan da masu noma. Yarjejeniya ce wadda take gudana kan waɗannan ababe guda uku: akwai gona, akwai mai gonar, sannan akwai talakan da zai noman gonar. Shi talaka a lokacin baya da gona kuma baya da 'yancin mallakarta. Manya suke da gonakin, su kuma talakawa kadai alfarmar da za a yi musu shine su zo su noma gonakin manya. In aka girbe, in ka ci sa'a baka 1 cikin 10. Tsari ne na zalunci tsantsa wanda suke ce ma système féodal, système féodal suke ce mata. To wannan tsantsan tsari ne na zalunci. Mala ya ce ya ƙulu Durant, Will Durant kenan. Will Durant wani mustashriq ne. Za ku kasa malam ya sa lamba 1, ya ce huwa mu'allifu kitab Qissatul Hadara, shi ne mawallafin wani littafi da ake ce ma Qissatul Hadara. Ya ce huwa kitabun kabirun yaqa'u fi 30 mujalladan. Littafi da ya rubuta wanda mujalladi 30, a waɗansu bugun ma yana ɗara 30. Tahaddasa fihi an qissatul hadara منذ فجر التاريخ إلى العصر الحاضر. Mutum ne sananne wanda ya zauna ya tattauna wayewar duniya da wayewar ƙasashe a tun daga farkon tarihi har zuwa zamanin da yake rayuwa a ciki. Mutum ne sananne daga cikin mustashriquna ne, ɗan ciranin addini. Sai da ya shekara 40 su da matar shi, da shi da ita, suna yawo a duniya da ƙasashen musulmai saboda ganin yadda al'adun musulmai suke da ci gaban musulmai da wayewar musulmai. Ya yi ta rubuce-rubuce akan tarihin musulunci da daulolin musulunci. Waɗansu ma daga cikin musulmai suka rudu da shi, suna ganin cewa daga cikin mustashriqun, ya ga ce mustashriqun muka ce su ne ake cewa 'yan ciranin addini, 'yan orientalism kenan. Su waɗannan mustashriqun da ana ganin cewa yana daga cikin wanda suke da wani nau'i na adalci. To amma daga cikin malaman musulunci ba su bar rubuce-rubucen shi haka ba. Akwai mutane wanda waɗansu sun yi bincike mai ɗimbin yawa game da rubuce-rubucen shi da kuma muƙarana tsakaninsu, wato gwada abin da ya rubuta da haƙiƙanin abin da musulunci yake a kai. Malaman da suka yi bincike akan wannan, daga cikinsu akwai wanda suke cewa in ka zo za ka yi mishi adalci, abin da za ka iya cewa shi in ya zo yana magana kan ci gaban da musulmai suka kawo a babin wayewa da kuma ilmummuka na zamani, harkar science da sauransu, nan yana ma musulmai adalci. Ya yarda da cewa musulmai su ne iyayen turawa a wannan babin. Amma in ya zo yana magana kan musuluncin karan kanshi, to shi da kanshi bai fahimce shi ba. To kuma kace za ka yi bayani kan musulunci, yana buƙatar ka san Qur'ani, yana buƙatar ka san sunna, yana buƙatar ka san tarihu tashri', In kan fiqhu ne, madarisul fiqh Islami da sauransu. Waɗannan abubuwan kuma yana da ƙarancin fahimta game da su. To da haka zaka samu galibin yazo yana magana kan waɗannan babuka, sai ka isko yana yawan kwaɓi a cikin shi. To wannan mutumin yake cewa asbahatil kanisatu, ita coci an wayi gari ta kasance akbara malakil aradi, mullakil aradi, su ne mafi girman masu mallakar gonaki, wa akbara sadatil iqta'iyyin fi Europa, su ne wanda suka yi ko su ne mafi girman jagorori wanda suke mallakar gonakin da talaka ke noma a ƙasashen Europa. Ya ce faƙad kana dairu Falda masalan yamtaliku, ya ce gidan ibada, mun karanta al'adira aiko, al'adira jam'i ne, mufrad ɗin shine addairu, guda ɗaya kenan, gidan ibada wanda masu ibada ke taruwa, wanda muka ce ya sha bamban da coci ɗin nan. To gidan ibada na Falda yana mallakar 15,000 na kasrun saghir, ‘'yan ƙananan gidajen bisa, etaji etaji, ‘'yan ƙanana ƙanana, mallakar shi 15,000. Gidan ibada, ba ma cocin ba. Kamar ka ce misali irin sakan na tullab, gidan da masu ibada suke taruwa su rayu a ciki su yi ta ibadunsu. To wannan gidan na Falda kawai ya mallaki etaji etaji ‘'yan ƙanana guda 15,000. Wa kana diru St John yamliku, shi kuma gidan ibada na St John ya mallaki 2,000 min raqiqil ardi, na daga cikin bayin da ke musu noman ƙasa, mutum 2,000. Wa kana al-cont a al-Kuwain Vaitur, Kuwain Vaitur ahadu rijalid ɗin, ɗaya daga cikin malaman addininsu, ya kasance sayyidan, jagora ne li 20 alfan min ariqa'il ardi, ga mutum 20,000 daga cikin bayin da ke noman ƙasa da gonakinsu. Wa kana maliku huwa alladhi yu'ayyinu ru'asa al-asaqifati wal adira. Sarkinsu a wannan lokacin ko shugabansu a wannan zamanin shi ke naɗa ru'asa al-asaqifa. In aka zo gidajen coci, a kamar ba wanda suke manya-manyan paparoman ba, sauran gidajen cocin za ka samu shugaba shi ke naɗa jagororinsu. Wal adira, haka gidajen ibada wanda masu ibada ke taruwa su ce za su zauna su yi ibada, shi ke naɗa jagororinsu. Wa kanu yuqassimuna yaminal wala'i li ghairihim min al mullaki al iqta'iyina, sun kasance suna raba jagoranci da wala'i a tsakaninsu da masu mallakar ƙasashe. Wato misali, idan ya zamanto coci tana mallakar ƙasashe ko kuma gidan ibada yana mallakar wasu gonaki, sai ya zamanto suna raba hannu da gwamnati, suna ba gwamnati nata kaso, suna riƙe nasu kaso. Wa yulaqabuna, ana musu laqabi biduq wal cont wa ghairiha, irin waɗannan laƙubba ake musu min al alqab al iqta'iyya, daga cikin laƙubba na wannan tsari na ainihin noma. Wa hakaza asbahat al kanisatu juz'an min an nizam al iqta'i. Malai ce haka dai yadda ka gani, haka ne aka wayi gari coci ta zamanto ita ma wani ɓangare ne na wannan tsarin na saka mutane noma a cikin gonaki. Ita ma ta zamanto wani ɓangare daga ciki. Maimakon zaluncin da ake matalakawa ta yaƙe shi, mutum kai noma, a raba abin da ka noma gida 10, a baka kaso ɗaya, kuma baka da 'yancin mallakar ƙasa. Maimakon coci ta zamanto ta yi nasiha, ta ka gyara, sai zamanto ita ma yanzu mallakar ƙasar take, tana sa mutane su. Wa kanat amlakuha zamaniya, aka wayi gari abubuwan da coci ta mallaka, azzamaniya ce ai almadiya, wanda suke na madda, na katuti, wanda za a iya ganin su a sarari, wa huququha, da kuma haƙoƙinsu, waltizamatuha al-iqta'iyya, da ababen da yake haƙƙin su ne da ya lazimta na tsarin wannan noman gonakin. Aka wayi gari waɗannan ababe sun zamanto mimma yujallilu bil'ari kulla masihiyyin mutamassikin bidinihi. Mimma yujallilu, aka wayi gari ya zamanto yana daga cikin abun da yake yujallilu bil'ar, yana lulluɓewa da abun kunya, Kulla masihiyyin mutamassikin bidini, duk wani kirista mai riko da addini, in aka kalli wannan tsarin da coci take a kai na tara dukiya da abin da take ɗora mutane a cikin noma da yadda take sa su aiki, sai ya zamanto abin kunya ne ga duk wani ɗan coci mai riko da addini. Wannan abun sai ya zamanto kunya ce mai lulluɓe shi. Sannan kuma wa sukhriyatan talukuha alsinatul kharijina ala ad-din, kuma ya zamanto sukhriya, abun izgili ne, talukuha alsinatul kharijina ala ad-din, wanda waɗanda suka hita daga cikin addini, suka bijire ma addini, halussan su za su rinka nanata su. Hakan ce laka lisanahu, idan ya zamanto kana gayin magana kana nanata ta, ka samu abun faɗa. Wa masdaran, sannan kuma wannan abun da cocikan suka yi ya zamanto wani tushe ne da yake ɓuɓɓugar da liljadal, yakan kawo jayayya tsakanin mutane, wal unf, da kuma tsanani, bainal abatirati wal babawat, tsakanin jagorori da kuma fafaromominsu. Al'unf shine mu'amala a tsakanin mutane bi shiddati wal qaswa, a rinka mu'amala da mutane, wannan mu'amalar ta zamanto a ciki akwai nuna ƙeƙasa da bushewar zuciya da rashin sassauci. To wannan abu na farko kenan da ke nuna maka lalacin coci ta ɓangaren dukiya wannan zamani. Asani, abu na biyu, al-awqaf, waƙafi da ake yi kuma. Me waƙafi? Waƙafi shine a ce ga wani wuri an keɓance shi, duk abin da yake kawowa sadaka ce, misali ga coci, ko sadaka ce ga waɗansu talakawa. Kanat al-kanisatu tamtaliku al-masahati shasi'ata min al-aradi zira'iyya. Ita coci ta kasance tana mallakar hilaye masu faɗi sosan gaske na noma, bi'tibariha awqafan lil kanisa, lura da cewa waɗannan hilayen waƙafi ne na ainihin coci. Bida'awa, kuma an ba su waɗannan waƙafin ne da da'awar cewa annaha tasrifu a'idataha ala sukkanil adira, da da'awar cewa abin da waɗannan waƙafin ke kawowa za su rinka zuba shi ne ga masu zama cikin gidajen ibada akan masu ibada da bauta. An fahimci wannan? Wanda wannan in ba dan da ya zamanto ta'addanci ba, asali ba laifi ba ne. Ya zamanto misali a ce, kamar misali a musulunci, a ce masallaci yana da waƙafi, wanda abin da ake karɓowa cikin waƙafin nan, ko da'awa tana da waƙafi, abin da ake karɓowa cikin waƙafin nan, masu aikin gudanar da ita da'awar, ko kuma ɗaliban da ke karatu, ko marayun da ake riƙe da su, a rinka ciyar da su da wannan. Asali wannan ba matsala ba ce. Amma su abin ya tashi daga aikin jinƙai ya koma business ne da neman kuɗi. Kamar yadda ka sani yau a ƙasashenmu akwai masu gidajen marayu. Kaga asali a tara marayu a rinka ciyar da su, a yi musu tarbiyya, ba laifi ba ne. To amma waɗansu mai da wannan business. Za ga wani ɗan ustazu talaka wanda bai da komai, sai ya zauna ya dogon tunani, shi dai yanzu ba kasuwanci yake ba, bai iya sana'ar hannu ba, gwamnati bata bashi wani aiki ba, sai ya ce to shikenan, ya kirkiro gidan marayu. In ya kirkiro gidan marayu, sai ya rinka sanarwa a kama marayu tallafi da sauransu. To sai a wayi gari shi ɗin zai yi arziki ne cikin wannan. Bayan buɗe gidan marayu da shekara ɗaya, sai ga ya sai kinkimemiyar mota, kuma ya ƙara sabon arme, kuma ya fara shiga gezna. To yanzu wanne ne marayan, shi ɗin ko yaran? Sai neman kwansaye ko daga baya. Wallahi ana business da wannan harkokin da yawa, da yawa. Wanda ni gaskiya hasuli keɓance marayu ma, a ce an keɓance su su kaɗai, ni ban gamsu da wannan ba. Saboda me? A duk lokacin da muka keɓance marayu su kaɗai, kullum in suna kallon juna tsakaninsu zallansu marayu ne, maraicin nan kullum suna tuna da shi. Amma da za a baza su cikin al'umma, wani akai guda gidanka, wani akai guda gidanka, shikenan in ya taso cikin 'ya'yanka manta ma zai yi da maraicin. To amma ya ga cewa ta kama sai an yi gidan marayun, ba matsala ba ne, ba matsala ba ne. Amma dan Allah a yi shi bisa kan tsari, ya zamanto kai ba manuwarka neman duniya ne da shi ba. Akwai wanda suke yi don taimaka ma marayu fi sabilillah da kula da tarbiyyarsu da sauransu, amma akwai wanda wallahi in business. Bayan mu je gaba. Bayan wannan sai malai yake cewa Wa bina'il kana'is, suna an ba su waɗannan hilaye da gonaki da sunan cewa za su rinka ciyar da masu ibada da suke gidajen ibada. Wa bina'il kana'is, in an taso ana son a gina coci, kuma da wannan suke gina coci. Wa tajhizil hurubis salibiyya, sannan yaƙunan da ake yi da sunan Kiristanci, suna zuba dukiyar a cikin wannan. Wannan wani tarihi ne mai girma wanda ya kamata mutane su san shi. Akwai abin da malamai ke kira a tarihi alhurubu salibiyya, yaƙunan kiristantar da mutane. To daga cikin irin waɗannan yaƙuna, cututtuka abin da aka ba su na waƙafi da dukiyoyin da suke tarawa, suna zuba kuɗaɗensu don su yi finansan wannan yaƙuna ɗin. Malai ce illa annaha asrafat fi tamallukil awqaf, sai dai matsalar inda ta taso shine cocukan sun wuce gona da iri wajen mallakar ƙasashe, wato gonaki na waƙafi, hatta wasalat nisbata aradil kanisa, har ya kai inda alƙadarin abinda coci ta mallaka na gonaki fi ba'd duwal, a cikin waɗansu garuruwa, ya kai ila darajatin, ya kai wani matakin da la tukadu tusaddaq, ba a kusa a gaskata labarin in an gaya maka shi. Wa qad qala al-muslih al-kanasi, wani daga cikin 'yan kawo gyara a tahiyar coci, Wycliffe ya ce huwa min awailil muslihina, yana daga cikin mutanen farko su ga cewa tahiyar cocin nan ba daidai ba ne, ya kamata a kawo gyara. To sai yake cewa yana da cikin mutanen suka tashi cewa lalle a gyara tahiyar nan, zalunci ya yawa da sauransu. To daga cikin abin da yake cewa, yana cewa innal kanisata, ita coci, tamliku aradi Ingiliter, bima tana mallakar gonaki a ƙasashen Ingila, wa ta'khudhu dara'iba albahidha, kuma tana karɓan ad-dara'ib, wato me ake ce mai, ku samo min sunan shi, empo wannan da Hausa, haraji. Tana karɓan haraji albahidha, wanda ya huce gona da iri, min albaqi, daga sauran ragowa. Kamar ga ƙasashenta da take noma, tana karɓan waƙafi da kuɗi a ciki, sannan sauran gonakin da ma ba mallakanta ba ne, to kuma ta aza musu haraji. Wa talaba, da aka yi zamanto Wycliffe ya nemi bi ilgha'i hadhihi al-awqaf, yace duk waɗannan waƙufan da ke tsakani, da ke ƙarƙashin coci, ya kamata duk a amshe su. Sannan kuma wattihami rijalid din, aka wayi gari ya tugumi malaman coci bi annahum atba'u qayasira, yace kawai mabiya shugabanni ne, la atba Allah, ba wai mabiya Allah ba ne. Ya ga ce qayasira jam'i ne na Kaisar. Kaisar asali suna ne, ko mu ce laƙabi ne da ake gayin shi kan shugabannin Rumawa da Byzantine da wanda suka yi kama da su. To sannan sai abu na uku shine al'ushur. Al'ushur, karɓan ɗaya daga cikin 10. Al'ushur kenan, jam'i ne na al'ushur. Yace faradatil kanisatu ala kulli atba'iha, coci a wannan zamanin ta farillanta akan dukkan mabiya daribatan, ta ɗora musu wato haraji, haraji na al'ushur, shi yasa malai sa shi entre parentheses. Wa bi fadliha, domin falalar wannan haraji, ta sanadiyar wannan harajin da take karɓa, kanatil kanisatu, sai ya zamanto ita coci ɗin tadmanu husulaha, ta lamunce makanta samu ala ashiri ma tughilluhu al-aradi zira'iyya, za ta samu ɗaya daga cikin goman abin da noma yake kawowa a cikin gonaki, gonakin da ba nata ba ma, wal iqta'iyyat, da kuma gonakin hayan da ake sa talakawa su noma wanda waɗansu ke mallaka. Wa ushru ma yahsulu, sannan wa ushri ma yahsulu alaihi almihaniyuna, sannan duk wani mai aiki wanda yake da wani aiki a cikin aikinka da kake, to coci na da ɗaya daga cikin 10. Wa arbabul hiraf, da kuma masu sana'o'i, saƙa kake yi, kai kafinta ne, walda kake yi, Coci na da ɗaya daga cikin 10 cikin arzikinka. Ghairul fallahiyina, wannan waɗanda ba manoma ba kenan. Shi manomi in ya gama gona, in ya gama noma, sai a ce to zaka ba ɗaya daga cikin goman gonanka. Bayan wannan sai a zo gurin mai shago a ce to kai kuma kalisan shagon ka ɗaya daga cikin 10 na coci ne. Haka a zo wajen misali mai saƙa da dukkan sauran ayyuka. Walam yakun fi wus'i ahadin an yarfuda shay'an min zalika. Ba wanda yake da yulwa ko ikon ya kiya, tunda saboda me? Da ita da gwamnati kansu haɗe yake. An fahimta? Ya zo karɓar haraji gurin kace ba za ka bayar ba, to akwai 'yan sanda, za a murƙushe ka a karɓa da ƙarfin tsiya. Ƙarshen ta ma a ce tun da ka yi ta'addanci ka bijire ma coci, a ce to duk dukiyar ka yanzu ta zama mallakin coci, sai ka je ka kai ƙara inda za ka kai. Fashabu, da haka sai aka wayi gari al'ummar ƙasar khadi'un, dole ne su kaskantar da kai tilqa'iyyan, automatic kaman lisatwatiha, domin mamaya da mulkin coci. Dole kana so ko baka so, dole ka miƙa wuya. To bayan ushiri kuma akwai daribatu sanatil ula. Wannan shi kuma wata dariba ce wadda ake ɗora ma mutum a shekarar ka ta farko da ka fara aiki. A ne ɗinka ta farko da ka fara aiki, to akwai harajin da ake ɗora ma. Wannan sai ya zama to matashiyar darasinmu na gaba insha Allah ta'ala. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. Na'am.